Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta, kai tsaye ga tare da darakta na Global Community for Human Rights Network, wato Ambassador Malam Karibu Yahaya Lawan Kabara. Me za ka ce wa al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya akan wannan abin da ya faru a jihar Kano na satar yara da aka yi? A matsayinku na shugabannin Human Rights a jihar Kano, me za ku ce wa al'ummar jihar Kano?
Auzu billah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko sai zan fara gode wa Allah ta'ala da ya kaddara bayyana waɗannan yaran da aka sace mana a jihar Kano aka su kudu. Sannan na biyu kuma muna gode wa Commissioner Police na wannan jihar, CP, wanda shi ma ya ƙoƙari sosai, da kuma 'yan sandan da suka yi aikin bayyana waɗannan mutane. Sannan kuma abin da nake so al'ummar Kano su gane, ko in ce Arewa ko Najeriya baki ɗaya, wannan abin da aka mana cin mutunci ne, wulaƙanci ne, da kuma nuna cewa ba mu isa ma, kamar ba 'yan Najeriya ba ne ba. Na ɗaya, an ɗebe mana yaranmu musulmai, an kai su ƙasar da ba addinin musulunci aka ba su a kan shi ba. Na biyu, an canza musu yarensu. Na uku, an canza musu ƙasa wajen da suka rayu ko suke zaune, an kai su inda ba su taɓa zuwa ba. An canza musu addini, an canza musu yare. Wannan menene manufar wannan? Me suke nufi da wannan? Sun sace mana yara mutum 9, muna neman mutum 40 da aka sace mana.
Nan gaba.
Nan gaba. To yanzu a haka idan muka ce mun zuba ido ko mun shiru, shikenan sai mu zauna. Kwanan nan, kwanakin baya, akwai lokacin da wani ya je kudu yana son wata yarinyar, ta dawo ta biyo shi Kano. Gaba ɗaya 'yan jarida da suke Najeriya, manyan 'yan Najeriya, ba wanda bai magana kan wannan ba. Sai daga Najeriya ta hargitse ana ta magana, aka ɗauko mutumin nan namu musulmi ɗan Kano aka mai da shi garinsu, ana shari'a a kan shi. Amma mu yanzu a yi gashi an sace mana mutum 9, mun gansu, amma ba wanda iya magana, ba wanda iya cewa don me. Da haka za mu ci gaba da bibiyar wannan case ɗin har sai mun tabbatar da cewa an yanke musu hukuncin da ya dace, tunda sun amsa da kansu cewa sun yi.
Naka za a nemi haƙƙin yaran kenan.
Dole, ai wajibi ne, tilas ne. So da ai ba dabbobi ne mu ba. Yaran da aka sace mana, mun san me za su zama a Najeriya? Za su iya zama shugabannin ƙasa, za su iya zama gwamnoni, za su iya zama malamai ko limamai, kuma za su tallafa wa jihar mu Kano. Da haka mu dan haka ba za mu zuba ido ba a matsayin mu na shugabannin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. To wallahi za mu ta bibiyan har sai mun ga ina aka ture wa buzu naɗi.
Duk da cewa
Na ɗaya, in ka duba a article an rushe na 3, article na 4, na 18, na 30, gaba ɗaya an gama a dokar duniya kenan. Idan ka dawo kuma constitution na Najeriya, an rushe shashi na 3, sun saba wa shashi na 3, sun saba wa shashi na 38, sun saba wa shashi na 35. Duk don me? Don kan buƙatar su guda ɗaya da manufarsu guda ɗaya. Wannan zalunci ne. Da haka wallahi azimu za mu ta bi har sai mun tabbatar da cewa an yanke musu hukunci. Sannan mun tabbatar da cewa wani daga kudu ba zai iya zuwa sau ɗaya ya yi irin wannan abin da suka yi. Kuma duk ranar za a zauna kotu, ina gayyata Kanawa su nuna goyon bayan da kariya wajen tabbatar da adalci na taɓa mana al'ummar da aka yi.
To muna godiya da wannan tattaunawa.
Na gode sosai.